Kada ku manta ku danna subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Daga zarar mun saka bidiyo za a sanar da ku.
Assalamu alaikum ‘yan uwa. Wannan bidiyo namu za mu yi shi ne game da yadda ake sa photo a wallpaper na chat. Yadda za ka sa photo a wallpaper na chat naka na WhatsApp, ma'ana inda kake yin chatting ɗan wannan fuskan wajen za ka sa masa photo a wajen wanda kake so, in ma naka ne, in ma na fulawa ne, duk dai. To domin sanin haka sai ku biyo mu cikin bidiyo namu, za mu nuna muku yadda ake sa photo a wajen. In ka sani kuma walillahi alhamdu, in baka sani ba ka koya, in kuma ka manta ka tuna. A biyo mu cikin bidiyo namu. To ka shiga waya, misali wannan waya ce wacce kake aiki da ita, to sai ka nemo WhatsApp. To mu ga nan WhatsApp namu wanda muke aiki da shi, za mu zo mu shige shi kai tsaye. Zai kawo mu fuska, ya kawo mu gashi fuskar WhatsApp. To da ya kawo mu, sai ka duba hannunka na dama sama, za ka kalla inda aka sa ɗigo-ɗigo ƙwaya uku, ga sanan ɗiso-ɗiso ƙwaya uku, sai ka zo ka shiga kan wajen. Bayan ka shiga zai kawo ka zaɓuka daban-daban daban-daban ga su nan, sai ka duba a cikin zaɓukan za ka kalla inda aka sa settings gashi nan, sai ka zo ka shige shi. Bayan ka shiga zai kawo ka wannan zaɓuka daban-daban shi ma again. To sai ka duba inda aka sa chat gashi nan, chat, sai ka zo ka shige shi. Bayan ka shiga zai sake kawo mu wannan zaɓuka daban-daban. Ya kawo mu, sai ka zo ka duba da kyau inda aka sa wallpaper gashi nan, wallpaper, sai ka shiga. Bayan ka shiga zai kawo mu wannan zaɓin. To da ya kawo mu dai kowa ya san wannan fuskan da ita ce fuska ta WhatsApp wanda yake yawan zuwa da shi. In dai sabon WhatsApp ne ka buɗe baka canja ba, duk dai wannan fuskan yake zuwa da shi. To domin canjawa sai ka zo inda aka sa change gashi nan, sai ka shige shi. Yayin da ka shiga zai kawo mu zaɓuka ga su nan gidaje gidaje kusan ƙwaya huɗu. To wannan zaɓin dai gashi nan shi kaloli ne a cikin shi kamar haka yadda kuke gani, kaloli ne. In ma kana so ka sa kala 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 kala, to shi ne kaloli ne a cikin shi wannan zaɓin. To mu kuma da yake hoto za mu sa, sai mu je mu nemi hoto. Wannan kuma na saman shi ma duk dai hotuna ne a cikin shi, amma wanda ya zo da shi, shi ma wannan shi ma hotuna ne a ciki. Hoto hoto duk sai ne photos ne kawai zalla. To mu da yake hoto za mu sa, gashi nan ya ce inda aka sa my photos, sai ka zo ka shiga wajen, amma kan hoton za ka danna, sai ka zo ka danna kan hoton kenan, sai ka shiga. Ya kawo ka wannan zaɓin hotunoninka ga su nan ya kawo ka. To da ya kawo ka sai ka nemi inda hotonka yake. Mu za mu shiga, za mu ɗau wannan hoton, da shi za mu yi amfani. To mun ɗauke shi, zai kawo mu wannan fuska. Yayin da ya kawo mu wannan fuska gashi nan ƙasa an sa set wallpaper ƙasa kenan gashi nan nan, sai ka zo ka danna shi. Kana danna shi ya hau. In kun kula gashi nan hoto ya hau fuska wajen na chatting. To duk ma haka dai akwai yadda za ka yi ka sa kamar duk mutumin da kake chatting da shi ta gefe, idan ka shiga sunan shi za ka iya sa nashi kala daban-daban na kowa. To shi ma yanzu za mu nuna shi yadda ake yi. Wannan kuma sai an fito baya. To yanzu a misali can ba mun ɗauko hoto mun sa shi ba, mun shiga chatting gashi nan kun kalla wajen chatting. A misali wajen typing naka ne, mun sa assalam, kowa dai ya sani dai ga hoto ya zo na wajen chatting. To a misali waɗannan gidaje guda biyu kowanne kana so ka sa masa hoton shi nashi na kanshi ba kala ɗaya ba, shi ma za ka iya. Ka shiga na face, sai ka zo ka danna sama akwai ɗisa-ɗisa ƙwaya uku hannunka na dama, sai ka shiga. Zai kawo ka wannan fuska. Yayin da ya kawo ka za ka kalla inda aka sa wallpaper gashi nan, Sai ka shiga. Kun ga ya dawo da mu wannan zaɓi na fuskan nan kenan. To a misali sai ka shiga, za ka canja, tunda mun yi wannan nashi kowa ya sani. Za mu ɗauko hoto. Za mu ɗauko kowane kalan hoto ma dai wanda ya dace dai kawai, kowane kala, tunda gwadi ne za a yi, ba sai an sa wani. A misali za mu ɗauko wannan hoton musa, mun ɗauko shi, gashi nan. Sai ka zo ka danna wajen set wallpaper wannan, sai ka danna. Yayin da ka danna shi, gashi kun ga ba kalan wancan ya wuce ba. For this chat ya nuna kawai na a'a. Ya ce in wannan sa wanda za ka iya nashi za ka sa iya nashi, ma'ana iya mai suna AA wannan a iya shi ne in ka shiga za ka dinga kallon hoton nan kowanne kenan. Ana nufin kowanne za ka iya sa masa nashi daban. Wannan gashi na AA ɗin za ka sa shi, kuma wannan na ƙasan shi kuma na for all chats, na gaba ɗaya chatting ne, kamar ka sa shi daga tushe ne. Kowane chatting in ka shiga, in dai a WhatsApp naka ne, wannan za ka dinga kallon hoton nan. To amma wannan mu muna buƙatan mu sa shi iya wannan mutumin da muka shiga na sunan shi ne. To sai ka zo ka danna OK. Kana danna OK, to ya hau. Gashi nan wannan ga hoton da muka sa gaba ɗaya all. Shi ma in kana so ka canja shi ma in ka shiga zai baka kalan wancan. Ga hoton da muka sa na ɗazu na face na all. To shi kuma wannan shi kuma na AA, wannan shi kuma an canja. To sai ka zo ka shiga, shi ma nashi daban. To kowanne na chatting naka za ka iya sa masa hoto duk wanda ka ga dama. Bi iznillah, in Allah ya so ya yarda. Haza wassalam.